Da Allah imanin ni
Bidiyo ne.
Assalamu alaikum jama'a, ga mu a Madina cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wuri mai daraja, wuri mai kima, wurin da Annabi sallallahu alaihi wasallama, tsakaninmu da inda Annabi yake kwance nan babu nisa, tsakaninmu da Rauda da mala'ika Jibril ya ta zirga zirgar kawo wahayi babu nisa. Ga tafiya ta zumunta, ga 'yan kasuwa, ga ma'aikata, mun haɗu a wannan guri mai albarka. Ga ciyaman uban tafiya, wasu da ciyaman, ga kowa a haɗe. Fatanmu shine wannan haɗuwa da muka yi, duk bukatun mana alheri Allah ya biya mana. Duk abin da ake samu na lada a wannan guri, Allah ya sa muna da rabo a ciki. Allah kuma ya sa umara lafiya mu koma lafiya. Alkhairan da ke cikin wannan gurare da abubuwan da ake samu na ibada, Allah ya ba mu. Kamar da muka bayani, Madina wuri ne mai daraja, wuri ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a cewa Allah ta'ala ya mai da shi harami, kuma ya ce ba gurin zaman munafukai ba ne. Ya ce ko dujal in ya zo ba zai shigo Madina ba, ko dujal in ya zo sai zai tsaya a bayan Madina, sai Madina ta girgiza, wanda irin nasa nasa sai su bi shi. Akwai lokacin da wasu sahabbai suka yi kuɗi za su hijira, Annabi ya ce Madina khairul lahum law kanu ya'lamun. Madina alheri ce a gare su, ina ma sun sani ba za su yi kaura su bar Madina ba. Amma wannan masallaci wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka yi sallah raka'a, kowace sallah za a ninka maka ita sau 1000. Idan kullum ce azahar da asar, magariba, isha, asuba, kowace sau 1000 za a mai ita. Azahar ɗaya sai a ninka ta 1000, da asar ɗaya a ninka ta 1000, magariba a ninka ta, kayi magariba sau 1000, kai isha a rubuta maka kayi isha sau 1000, kai asuba a rubuta maka kayi asuba sau 1000. Kaga wannan ba ƙaramin lada ba ne. Sannan haka nafila ita ma haka za ta dinga tafiya, da raka'a biyu ita ma sau 1000 za a ninka, kowace sau 1000 za a ninka saboda darajar guri. Sannan ga guraren ziyarori waɗanda suke masu daraja guda biyar. Akwai ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallama shi da manyan sahabbansa Abubakar da Umar, da musu sallama da musu addu'a. Sannan ga Baƙi da manyan sahabbai suke kwance da matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi musu addu'a. Sannan kuma ga Uhud, dutsen da Annabi ya ce haza jabalun yuhibbuna wa nuhibbu, wannan dutsen yana son mu muna son sa. Kuma ya ce usbut ya Uhud fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan. Lokacin da Annabi ya hau kan dutsen sai ya girgiza, sai Annabi ya ce kai dutse nutsu, a kanka akwai annabin Allah da siddiq da kuma shahidai guda biyu, Usman.
What do you want to know?
Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan sahabbai guda 70 da suka shahada, Annabi ya ce ni ne shaidan ku a gaban Allah a ranar alkiyama. Kaga dukkanin su ba ta da aljanna. Ga masallacin Quba da mutum zai je sallah raka'a biyu, daidai yake da kamar yayi umara. Annabi sallallahu alaihi wasallam man tatahhara fi baitihi ata masjid Quba wa salla fi raka'atayn kana ka umrati.
Kun yi shiru ko
Wanda yayi alwala daga gidansa ya taho masallacin Quba ya sallah raka'a biyu, ladansa kamar yayi umara ne. Duk waɗannan gurare da ake ziyarta, waɗanda shari'a ta tabbatar da wanda ake ziyarta don tarihi da tuna baya da ɗaukar izina da darasi, insha Allah za mu ƙoƙari mu je waɗannan. Akwai maɗaba'a ta Alƙur'ani da ake buga Alƙur'ani kala-kala da yare daban-daban na duniya. Akwai kuma gurin da ake ajiye tsofaffin Alƙur'anai na shekaru waɗanda wani ya shekara 1000, wani sama da haka, ana ajiye shi ma ana akwai da ake baje kolin asma'ullahi husna, sunayen Allah an kasa su kashi. Akwai sunaye a cikin sunayen Allah 100 ɗin nan ba ɗaya. Akwai sunayen da suke nuna jalala, suke nuna buwayar Allah da isarsa. Akwai sunayen da suke nuna jamala da hub, sunayen da suke ƙara nuna maka girman Allah da kuma yadda za ka ƙaunace shi. Akwai kuma sunayen da su kuma suke nuna mutum, suke nuna maka Allah ba abun wasa ba ne, ka kiyaye shi kuma ka zauna da shi lafiya. Waɗannan abubuwa duka za mu je insha Allah irin waɗannan gurare domin ƙara ɗaukar darasi, ƙara motsa imani. Kuma Allah ya sa mu umara karɓaɓɓiya, Allah ya sa mu kuma tarar da iyalanmu cikin lafiya. Kowa a nan buƙatarsa da harkokinsa, Allah ya sa masa albarka a ciki, ya haɓaka masa shi.
'Ya'yanmu Allah ya musu albarka, shi ya mana su sa zama masu alkhairi. Matanmu Allah ya cika zukatansu da ƙaunanmu da san mu, girmama mu da ya mana biyayya. Mu ma Allah ya cika zukatanmu da ƙaunarsu da son su da kyautata musu, a samu zaman lafiya, albarka. Iyayen mu wanda suka rasu, iyayen mu da suka rasu a nan, Allah ya ji kansu. Wanda suke da rai, Allah ya sa su gama lafiya. نحن ندعو، أنت اجلس، ندعو حتى لك أنت من حماد بن سعيد.